Bismillahi Rahmanir Rahim. Farar wuta, kashi na 23.
Da haka ta ji yadda iska ta wuce ta cikin busasshen maƙogaranta, kafin ta tattaro dukkanin ƙarfinta ta ɗaga kanta sau ɗaya. Jawad ya gyaɗa nasa kan shi ma. Good, shi yasa na kira ki nan. Ya faɗi haka sannan ya gyara zamansa. Ba za ki so in zama abokin babanki na biyu ba Zainab, balle kuma har in fi shi. Don ina mai tabbatar miki zan iya ƙuntata rayuwarki fiye da yadda ba kya tunani idan har kika zaɓi yin wasa da ni. Abin da kika ji sirri na ne, kuma duk da babu yadda ta iso gare ki, na baki amanarsa a yanzu. Kuma ina so ki bar shi a cikin ranki. Ki bar shi kamar yadda yake a tsakaninmu yanzu. Idan har ya shiga kunne na biyu, musamman kunnen mahaifiyata Zainab. Ya shiru yana cije leɓensa. Kafin ya faɗi abin da ya sa ta zara idanuwanta lokaci guda ta ɗago tana kallonsa. Hannayenta dama da ilahirin jikinta gaba ɗaya sun shiga kakarwa, yayin da idanunta ke haska da tsoron da bata taɓa lissafa shi a duk wani lissafinta na uƙubar rayuwar da take tunanin fuskanta ba. Kano, No. 58 Marafa Street, NNDC Quarters Sharaɗa. Ƙarfe 10 na safe. A cikin ɗakin, cikin uwar ɗakin Hajiya Kilishi, ta dubi ƙawarta Hajiya Salamatu, wadda isowar kenan a wannan safiyar, bayan fitan Mami Rabi, wadda ta shirya masa abin motsa baki fal a wani ƙaton faranti. Kin yi min nisa da yawa Salamatu. China ta yi min nisa, tunda ni ba harkar social media ɗin nan nake ba. Na ƙulla abubuwa da yawa wanda babu tayawarki a ciki, balle har mu kai wa tufkar ƙarshe mai ɗaukar ido. Hajiya Salamatu ta cire ɗan kwalinta ta ajiye shi a gefe. Miƙaƙƙen gashin kanta da ya sha gyara, ya shiga nuna maiƙonsa a cikin hasken ɗakin, kafin ta ce ni iyakata da ke ai shawara Kilishi. Wasu ma ba ɗauka kike ba idan na faɗa. To don me zaki kewata? Yanzu kawai ki gaya min me ya faru. Me ya faru daga inda na barki? Hajiya Kilishi ta juya idanunta tana murmushi, sannan ta kalli aminiyar tata da ke zaune daga bakin gado, kafin ta ce abubuwa da yawa Salamatu. Da haka mu ƙyale ƙananan ma a gefe. Mu fuskanci manya. Na riga na gama da yarinyar nan. Ta san komai kuma ta yarda da komai. Haka cikin sauƙi? Salamatu ta kasa daure mamakinta da yasa ta katse ta wajen tambaya. Sai kawai ta ɗauki kofi guda akan farantin, ta tsiyaye lemo a ciki ta miƙa Hajiya Salamatin kafin ta bata amsa. Ba cikin sauƙi ba ne, na yi abin da ba za ta iya bijire min ba ne, kamar yadda ta faɗa da bakinta. Kin sani Salamatu, kin san yadda bana wasa da dukkanin abin da na sa a gaba. Kuma kin san yadda nake bawa abin da nake so muhimmanci. Hajiya Salamatu ta kurɓi lemon sannan ta ce, na san ki Kilishi, ba sai kin min wannan bayanin ba. Na yadda kin sami yarinyar. Bayan ita kuma sai me? Da wani sassanyen murmushi tana kallonta. Sai burin da na ɗana wa tarko, burin cike kan waɗannan kuɗaɗen. An samu? Ta tambaya bayan ta ajiye kofin lemon. Ƙwarai, an samu Salamatu. Wani ciniki suka yi na maƙudan kuɗaɗe da har suka fi gejin da nake nema. Kin gaya min ya gano wacce hanyar taku, ta hakin akaunt ɗin kamfani da aka yi aka tura masa alert ɗin bogi. To wannan karan me kika yi? Kai tsaye Kilishi ta ce kwantar da shi ne kamar yadda na saba. Kuma za ki yi mamaki ta hanyar yarinyar nan hakan ta faru. Wannan karan da mamaki Hajiya Salamatu ta kalle ta kafin ta kyalkyale da dariya. Irin ki ba su da yawa a kowane ƙarni Kilishi. Shi yasa nake gaya wa duk mai takura min akan rayuwa cewa ya ƙyale ni kawai. Da na yi niyya zan rayu a duniyar nan kamar a aljanna ne saboda ke. Wa iyazu billah. Kilishi ta gyaɗa kanta tana ɗaukan kek guda a cikin farantin da ke gabansu. Ni kaina na sani Salamatu, ina da laushi fiye da dukkanin tunanin mai zato. Laushin da zan iya ruɗar da kowaye a duniyan nan, ya dilmiya zuwa cikin tarkona da ba shi da ƙarshe. Shi yasa tun farko na gaya miki cewa ita kanta yarinyar na shirya mata. Kuma gashi tun ba a je ko ina ba, na tabbatar miki da abin da na faɗa miki na cewar babu wata mace da ta isa ta yi tasiri a zuciyar Ma'aruf sama da ni. A yanzu na gama yi mata shirin da ba za ta taɓa bari Ma'aruf ɗin ya yi tasiri a zuciyarta ba, balle har ta iya tsallake umarnina. Na tsorata ta, kuma ta gama tsorata akan lamarinsa. Za ta gan shi ne kamar yadda na haska mata shi. Za ta gan shi a matsayin wani abu daban ba mijin aure ba, don ko ciki bata isa ta ɗauka ba. Salamatu ta yi dariya. Na san za ki aika Kilishi. Kawai dai a farko ne na yi tunanin ke kanki baki gama sanin halin yarinya ba, shi yasa na jiye miki wannan tsoron. Amma tun da har kin taka matakin nasara a kanta, tun ma ba a je ko ina ba, mu ci gaba daga inda muka tsaya kawai. Ki gaya min ta yadda kika samu kuɗaɗen nan.
Kilishi ta ɗaga kanta sau ɗaya, sannan ta ci gaba da magana. Kwantar da shi ne kamar yadda na gaya miki. Sannan Awal ya sa yaransa suka fara bin sa tun daga lokacin da ya bar gida. Muka sa wani ya je ya daki motarsa, sannan kuma ya zage shi. Da in tabbatar idan har yarinyar nan ta bashi maganin. Hilai kuwa nan da nan mood ɗinsa ya rikice, ya kama dukan mutumin nan. A wannan hayaniyar muka sa wasu suka samo mun wallet ɗinsa har ma da wayoyinsa, wanda muka yi amfani da su. Hajiya Salamatu ta girgiza kanta. Ban gane ba, kuka yi amfani da su ta yaya? Kilishi ta ajiye kek ɗin da har lokacin bata kai shi baki ba. Ta gyara zamanta sosai tana kallonta. Sannan ta ce Ma'aruf yana da wayo da dabara sosai, Salamatu. Na sha gaya miki tun bai kai haka ba. Da haka bayan sun gama wannan binciken, shi da wani abokin aikinsa sun gano cewa tabbas alert ɗin da suka samu na bogi ne, sai ya canza shawara. Ya ce wannan karan cash zai karɓi kuɗi ta hannun mutanen da suka yi wa aiki, ba ta account ba. Kuma da kansa, yadda zai je ya saka a banki don kar a samu wata matsala. Abin da bai sani ba shine, tunanin Kilishi da nasa ba ɗaya ba ne. A cikin maganganunsa kawai na gane abin da yake shirin aikatawa. Tun ma kafin su kai ga aikin a sa ranar karɓar kuɗin. Shi yasa na tsara komai, na tsara iya kwanakin da za su ishe ni, har in tunkari Amina ta gama shawararta ta zo ta amince da ni. Da kuma iya kwanakin da za ta iya sa masa gubar har ya kwantar da shi kafin rana. Kuma na samu komai, Salamatu. ID card da kuma wayar Ma'aruf ɗin kaɗai muka nuna wa mutanen nan da kuma wani ɗan bayani kaɗan suka yadda suka ba mu kuɗaɗen a madadinsa. Kuma mun karɓo ba tare da wata matsala ba, Salamatu. Ma'aruf kuma yana nan kwance, duk da an ce min ya fara samun sauƙi. Amma wannan ba damuwa ta bace. Ko yanzu idan ina son ya ƙara komawa, umarni kawai zan bata. Muna zaune a nan zaki ji komai ya ƙara rikicewa. Salamatu ta girgiza kanta. Ba kya tunanin idan ya tashi ya tuntuɓi mutanen za su iya shaida masa abin da ya faru da kuma yanayin ku? A tunanina ba kya ɗanyen aiki, Kilishi. Ita ma ta girgiza kanta. Ba tunaninki ba ne, Salamatu. Tabbas ba na ɗanyen aiki. Don wannan ɗin ma gashashe ne. Wani saurayi muka samo daga prison. Wata na 2, Salamatu, ina ɓarar da kuɗi a prison ɗin nan ina neman ƙafa. Don kawai a ara min shi na rana guda ya yi min wannan aikin, kuma da kyar muka samu. Awali ne ya masa ID card ɗin kamfanin sak a matsayin babban ma'aikaci. Don haka muka tura shi a matsayin hakan, ya karɓo mana kuɗin da bayanin cewa shi ma'aikacin wajen ne, aiko shi aka yi karɓi saƙon. Bayan ya nuna masa kayan Ma'aruf har ma da wayarsa. Don haka nan da nan suka yadda. Suka ba shi dukkanin kuɗin, mu kuma muka ba shi rabansa tare da iyayen gidansa, muka maida shi inda muka ɗauko shi. Shi yasa na ce miki aiki na gashashe ne, Salamatu, tunda kin san duk naci da binciken Ma'aruf, babu yadda zai kamo mutumin da ke cikin prison duk kuwa da iya bincikensa. Hajiya Salamatu ta kyalkyale da wata irin dariya da bata shirya mata ba, tana girgiza kai. Zama da ke alkhairi ne, Kilishi. Na sha gaya miki yadda kike buɗe min kwakwalwata akan abubuwa, yana bani sauƙin warware na matsalolin gaba ɗaya nima. Kilishi ta gyaɗa kanta. Abin da na gaya Saratu kenan ai. Kowace mace tana da irin tata dabara da kuma mafitan matsalarta a cikin kanta. Yanzu da ta saurare ni, ba gashi nan daga ita har 'ya'yan nata da mijinta sun tafi Egypt ba? Amaryar da ake takama da ita kuma da farko, wata ɗaya ta aka dawo da ita? Kawai jahilci ne sa mutanen farko suke bin wasu bokaye da suke maza ma don samun biyan buƙata. Kuma ba ta ɗorewa. Kowa ta sani cewa tun da aka halicci duniyan nan har kawo yau, ƙarya ne a samu aikin wani boka da ya zama mai ɗorewa har abada. Amma idan mace ta yi amfani da dabara da tunaninta wajen ƙwatarwa kanta ‘yanci, ko a wajen waye, ina mai tabbatar miki wannan abun baya gogewa balle har ya lalace. Akwai abubuwa da yawa da suke damfara tare da halittarmu, kawai ba ma barin kanmu ne mu gansu. Ƙwaƙwalwar mace kamar littafi take, ɗauke take da tarin abubuwan da tana buɗe shafukan gaba tana ƙara fahimta, wadda bata buɗe ba kuma za ta yi ta kallon bango ne kawai ba tare da ta taɓa sanin meye a ciki ba. Salamatu ta ƙara gyaɗa kanta tana yarda da dukkanin maganganun kamar yadda Kilishin ta daɗe tana ambata mata. Na taya ki murna ƙwarai, na samu wannan buri da kika daɗe kina lissafin sa a ɗan ƙanƙanin lokaci, Kilishi. Kin tafi zuwa gaba, kuma saura ƙiris ki kai ga cimma manufarki gaba ɗaya. Sai dai yanzu na san ba za a sake samun irin wannan aikin a kusa ba. Za a ɗauki tazara, ko da ba za a yi daɗewar da nake tunani ba. Don haka me a gabanki yanzu? Tambayar ta yi wa Hajiya Kilishi daɗi. Me yasa ne dama take buɗe Salamatu cikinta? Me yasa take gaya mata dukkanin tsarinta duk sanda ta tambaya?
Ba saboda tana gaya mata daɗaɗɗen maganganun da ke wanke zuciyarta suna ba ta ƙwarin gwiwa a koda yaushe ba ne? Hamida ce target ɗina ta gaba, Salamatu. Ta faɗi kai tsaye tana kallonta. Wannan yarinya, wannan ‘yarta mai gaskiya. Ina son Ma'aruf, amma ba na son duk wani abu da zai zama nasa. Don hakan ba ƙaramin naƙasa zai ja min a zuciyarsa ba. Rukayya bata taɓa damunsa ba, shi yasa ni ma bata taɓa damuna ba, har ta yayinta ta tafi. Amma wannan ‘yar ta Salamatu, na ga wani abu a cikin idanun Ma'aruf a ranar da yake riƙe da ita a asibiti. Na ga wani abu da ban taɓa ganin irinsa tare da kowa ba idan ba ni ba, Salamatu. Shi yasa tun a wannan ranar na rufe idanuna na so kawo ta. Amma Allah ya da sauran ruwanta a gaba, shi yasa ban samu nasara ba. Amma a yanzu ina jin cewa ko ta halin ƙaƙa zan iya canza ƙaddarar yarinyar nan Salamatu. Ta rufe bakinta daidai lokacin da ƙofar ɗakin ta buɗe. Samira ce ta shigo kai tsaye, hannunta riƙe da wata ƙatuwar jaka kalar pink mai kyau. Dukkaninsu suka bi ta da kallo, yayin da kafin Hajiya Kilishi ta yi magana, Sarayya kuma ta biyo bayanta. Ita ma hannunta ɗauke da ‘'yar yarinyar da a lokaci guda kamanninta suka doka wata irin fargaba a zuciyar Hajiya Kilishi. Hamida ce, riƙe a hannun Sarayya ta maƙalƙale ta, yayin da take zare manyan idanunta irin na mahaifinta sak akan kowannensu. Mami, yanzu nan direban gidansu ya kawo ta, wai cewa aka yi a kai ta wajen ya Ma'aruf. Murmushin da ya subuce a bakin Hajiya Kilishi, wani murmushi ne da ya taɓo har can ƙasan zuciyarta. Tana son mutane masu sauƙaƙa mata ayyuka a rayuwa, Allah ya sani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalaman da suka fito daga bakin Ma'aruf kenan lokacin da yake zaune akan kujera a falo, yana sauraron bayanan da Faruk ke masa ta cikin waya. Kayan jikinsa dogon wando ne baki da kuma wata riga kalar ruwan toka mai haske. Wallahi sun nuna min evidence da komai cewa kai ne ka turo mutumin da ya karɓi kuɗin. Don har ID card ɗinka da sauran credit card ɗinka ya nuna musu a matsayin shaida. Ma'aruf ya cije leɓensa. Na kasa ganewa, Faruk. Na kasa gane wanda zai sace kayana a wannan lokacin, kuma har ya san ina da appointment da wasu mutane a wannan wajen, kuma a wannan lokacin. Saboda already sun san haka ne, sun san kana da wannan appointment ɗin. Shi yasa suka tare ka a wannan wajen, kuma suka kwashe dukkanin wayoyi da wallet ɗinka. Are you thinking this is all planned? Kana tunanin duk wannan abin haɗawa akai? Ba tunani nake ba, ina ƙoƙarin tabbatarwa ne. Don tun safe muke waya da Ishak. Ya gaya min mutumin da rigimar ta haɗa ku har yanzu bai yi filing case ba. Tunda ka san da sun yi dole za a neme shi. Ka duba al'amarin nan ka gani, hankali ba zai ɗauka ba, Ma'aruf. A ce ka yi masa wannan abin, amma ko shi ko ‘yan uwansa babu wanda ya ɗauki wani mataki a kai. Ya yi shiru kafin ya ce, amma ni ma har da contribution ɗina, Faruk. Ta ya kake tunanin za su sa ni na abin da ban yi niyya ba? Ina shan magani na cikin ƙa'ida, sannan ina kiyaye dukkanin ƙa'idojin da aka rubuta a wannan takarda. To ta yaya za su yi controlling ɗin emotion ɗina? Faruk ya shiru shi ma kafin ya amsa. Da wannan kuma bi, amma za mu gano komai a hankali idan muka bincika. But there is no way da zan yarda cewa wannan al'amarin accident ne kawai. Faruk ya rufe idonsa. Ya dafe goshinsa da hannu ɗaya yana rarraba ‘yan yatsunsa akan goshin. Abubuwan da ke yawo a cikin kansa babu iyaka. Motsin kowannensu kawai yake ji yana ihu tare da ‘yan uwansa. Yana jin kamar tafiya suke akan fatar tasa, suna zagaya da ƙarfin da ya fi kaɗawar iska a cikin sakanni. Me yasa ne sai su? Me yasa kowa ya zaɓi yana bibiyar su? Me yasa ko so ɗaya bai taɓa tunanin ya bar su su huta ba? Kamar dukkanin fafutuka da kuma ayyukan da suke yi na da sauƙi a wajensa. Kamar a rana ɗaya kawai suke kammala komai, ta yadda yake ɗiban dukiyarsa hankalinsa a kwance. Yana jin cewa zuciyarsa ba za ta tafi da nauyin wahalarsu da maguminsu ba. Na gaya maka bi, na gaya maka ka bari sai ka dawo ofis tukunna ma tattauna. But still you insist. Gashi na yanzu na ji alama you are changing. Ba na son na jawo maka wata matsalar, kai ma ka sani. So ma yi magana kawai an jima. Da haka wayar ta katse, kuma Ma'aruf bai sauke ta daga kunnensa ba. Ya ci gaba da riƙe ta kawai idanunsa a rufe, yayin da ƙwaƙwalwarsa ke juyawa da son tantance dukkanin wata kalma da ta fito daga bakin Faruk. Ba shi da wanda zai zarga, babu wannan mutumin a cikin lissafinsa. Amma ya san a yanzu zargin kamar dole ne, don ta haka ne kawai za a iya samun hanyar da za a fara tunanin kawo ƙarshen wannan al'amari. An yi haka ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. An daɗe ana irin wannan abin a kamfanin tun ma kafin ya kai ga karɓar wannan mukamin. An yi a farkon fara aikinsa ma. Watannin da Baffa da Baba Usman suka ɗora dukkanin wani fatansa a kansa na cewar abubuwa za su canza da zuwansu. Amma babu abin da ya canza ɗin, banda adadin kuɗin da suka nunku wajen ɓata fiye da na baya. Ina so ka sani, Ma'aruf, Ba kowa za ka dinga yarda da shi a duniyar nan ba. Wani lokacin mutanen da ke kusa da kai suna iya zamewa maƙiyanka. Ba a kowace fuska mai murmushi ake samun so ba. Ba a kowane ido mai ƙyalli ƙauna take ba. Kalaman Jamal suka haska a cikin kansa tun bayan wani lokaci. A shekarun baya kan tana su fiye da cikin masaki. Amma da wucewar lokaci da kuma hargitsin rayuwa, ya manta lokaci na ƙarshe da ya tana da su. Sai yanzu da suka dawo kansa a lokaci guda. Yana iya tuna cewa a wancan lokacin, Jamal ya gaya masa cewar bai san dalilin da ya sa ya faɗa masa hakan ba. Kawai dai tunani yake cewar zai iya amfanarsa a gaba. Gaban tana da ma'ana da yawa. Za ta iya zama shekarun baya da suka wuce. Za ta iya zama shekaru masu zuwa a gaba. Za ta iya zama kuma yanzu. Yanzu da yake jin kamar magana tana ɗorawa ne akan halin da yake ciki. Ya ajiye wayar a hankali daga gefen kujera, sannan ya miƙe zuwa hanyar kicin, inda ya baro Amina ya taho amsa waya. Ya san mata gama aikin nata a yanzu, dan tun kafin ya fito ta kusan ƙarasawa. So yake distracting ɗin kansa, so yake juye da tunaninsa a yanzu gaba ɗaya daga kan wannan al'amarin. Ya samu wani abu da zai ɗauke hankalinsa, ya mantar da abin da ya gama ji. Dan bai san me zai faru ba idan ya ci gaba da kasancewa a cikin hakan a yanzu. Abin da ya sani kawai shine, ko ma waye a bayan al'amarin zai yi da na sanin da wani mahaluki bai taɓa irinsa ba duk ranar da ya zo hannunsa. Da haka ya ƙoƙarin mai da tunaninsa akan Amina a yanzu, yana kuma tuna kansa dukkanin abin da ya faru jiya. Jiyan da a cikinta kaɗai ya ƙara yarda da cewa da gaske yana ƙaunar yarinyar nan. Zuciyarsa ta manta da dalilin da ya sa ya aure ta, dan baya ko saka rana fara wannan binciken. Dan da ya taushi kansa da cewar sai ya saba da ita tukunna, shi kenan ya ajiye hakan a gefe. Baya iya wani tunani sai na yadda kusan komai nata ke burge shi. Halayyarta, sauƙin kanta da kuma kunyarta, wadda ba ta hana ta abin da take so. Ya ƙara fahimtar hakan ne a jiya sosai, a jiyan da ya so abubuwa su faka tsakaninsu. Amma baya jin daɗi, baya jin ƙwarin jikinsa, kuma baya son yin komai a wannan yanayin. Dan bai yarda da kansa ba, bai san taya ma komai ɗin zai kasance ba. Ya ƙarasa cikin kicin ɗin, idanunsa na nuna masa cewa babu kowa a ciki, sai kayan girkinta da ta gama ta jera komai tsaf akan tebur. Ƙarfe 11 ne na safiya a lokacin. Ba su daɗe da tashi ba, don ita kanta ya kula ta gaji jiya. Kwanan asibitin nan da suka yi ba wani abu ne mai daɗi ba. Shi yasa ya sake riƙe ta a jikinsa bayan sun yi sallah asuba. Tana ta gaya masa cewa za ta tashi da wuri, amma ya ture bayanin ta ya kashe bakinta. A haka wani bacci ya awon gaba da su, su duka biyun, wanda ba su tashi ba sai ƙarfe 10 saura. Shi ya fara tashi ma, kuma yana yin motsi ta farka, shi kenan baccin ya ƙare. Ƙofar kicin ɗin ta baya a buɗe take, wadda ta shaida masa cewar fita ta yi wajen. Da haka ya nufi wajen, kuma tun kamin ya ƙarasa ya hango ta. Ta wanke wasu ‘yan ƙananan dostas na kicin ɗin, tana shanya su a jikin igiyar da bai san lokacin da aka ɗaura ta ba. Wannan rigar ce a jikinta, wannan rigar da bata rufe ƙafafunta ba. Da safen nan da ta yi wanka, ya roƙe ta da Allah ta saka. Dan zuciyarsa ta gaji da hasashen ƙafafun nata da yake jin kamar ya shekara bai gansu ba. Kuma da kyar ta yadda ta mai da kayan da ta ɗauko ta saka, tana faɗin ita ta bacci ce. Abin da ya sa shi tunanin zai siyo wadda ba na baccin ba kenan. Amina ta shanya tawul ɗin na gaba a hannunta, yayin da take jin zuciyarta tana wani irin wasai a yau. Farin cikinta na ƙaruwa da kowane wucewar lokaci idan ranta ya tuna abin da ya faru jiya. Ƙoƙarin da ta yi wajen haɗa al'ummar gidan nan kaf a gaban Ma'aruf bayan tashinsa. Ciki kuwa har da mahaifiyarsa, da sai daga baya ma zuciyarta ta bata shawara haka. Wani abu da ta san babu wanda bai ji daɗinsa ba, don ko Shukura kafin su tafi, suna ta faɗin za su tambayi Ma'aruf ya barta ta zo inda suke suma. Yayin da Salma ke faɗin cewa za ta zo su saka labule. Ta yi ta bin su da murmushi kawai, tana amsa har suka tafi. Shahida mama ta Faruk, ajiyan kaɗai ta sake da ita, har sun yi exchanging numbers. Musamman da ɗanta Abid ya ƙi kowa a duk tarin jama'an nan na jiya, sai ita da kuma Inna Danejo. Har innan na ta tsokanarsa cewa jinin tsofaffi ne da shi, don wai tana da kishiya da ta rasu mai suna Amina. Sannan ga Ma'aruf ma, yadda ya dinga mata jiya kaɗai ya isa ya shaida mata irin nasa jin daɗin, don har godiya ya ta raɗa a kunnenta. Godiyar ma da daga baya ta kasa tantance gaba ɗaya ta mecece. Yanzu babban abin da ya rage shine ta roƙe shi ya barta ta je gidansu kafin Hajiya Kilishi ta sake ɗago da wani abun ko kuma ita ta ci gaba da nata takun. Dan Allah ya sani tana kewar ‘yan uwanta fiye da yadda za ta iya misaltawa. Shi ya sa ko a jiya da suka yi waya da Fati da kuma Maryam a wayar Fatin, bata ko sake masa zancen zuwansu ba, don ta yi wa kanta alkawarin da kanta za ta zo, sai dai su biyo ta daga baya.
A wannan lokacin ne kuma Ma'aruf ya ƙaraso ta bayanta. Ta san shi ne, dan a lokaci guda ya zuro hannayensa ta gefen cikinta duka biyun, ya rungumo ta ta baya. Fuskarsa ta sauka akan kafaɗarta guda ɗaya, yayin da ɗumin fatarsa da kuma hannayensa suka ratsa jikinta a take. Zazzaɓin ne kuma ya tashi? Babu shiri ta jiyo da sauri tana kallon shi. Sai ya mata wani guntun murmushi, sannan ya sa yatsansa ɗaya yana taɓa gashinta da ya fito ta gaba, kamar yana karkaɗe mata wani abu. A lokaci guda ta ji zuciyarta kamar ta fashe ƙirjinta, domin hannayensa ya ratsa fatar goshinta, yayin da numfashinta ya fara rawa a ƙirjinta. Ta zata ta fara sabawa. Sai kawai ta buɗe baki ta ce, zazzaɓi kake yi? Ya girgiza kansa a hankali. Lafiya ta ƙalau. Na gaya miki na warke tun jiya, ko biki yadda ba? Ta girgiza kanta ita ma. Jikinka zafi har yanzu. Sai kawai ya jawo hannayenta duka biyu da ke ɗauke da dostas ɗin nan jiƙaƙƙu, ya kara su duka biyun akan kumatunsa, sannan ya ce, kina jin zafin har yanzu? Ta yi wani guntun murmushi sannan ta girgiza kanta. Ya ce je leɓensa kaɗan. Na so kin ce eh, don ina da wasu hanyoyin da zan nuna miki cewa lafiya ta ƙalau, baby doll. Me yasa kake kira na haka? Saboda kina min kama da su, waɗannan siraran 'yan tsanan da nake ganin su Sale suna wasa da su da. Zan yi ƙiba kwanan nan, kar ka damu. Da gaske? Ya tambaya yana ƙara matso da fuskarsa kusa da tata. Me zai sa ki ƙiba? Tana murmushi har yanzu. Ta ɗauki hannayenta daga kan fuskarsa. Ta ɗan tura shi baya ta kafaɗinsa, sannan ta ce, idan nai za ka gani. Ya baya ya dawo, sannan ya girgiza kansa. Ki gaya min idan akwai gudunmawata, kin ga sai na fara shirya tun yanzu. Yadda yake magana ya sa ta yin dariya, kafin ta yi ƙoƙarin juyawa a hankali don ta ƙarasa shanya na hannunta. Amma ya dawo da ita. Seriously, idan ƙiba kike so na san ta yadda za mu samo ta, kawai ki gaya min. Ganin da gaske yake sa ta ƙara ture shi tana dariya. Nan fa waje ne. Bisar rana tana ta yi ba mu karya. Muryarta ta katse sanda ya ɗora goshinsa a kan nata. Idanunta suka shiga haskawa da mamaki da kuma tsoro. Ta ce, wani zai iya shigowa fa. Ya girgiza kansa, motsin na tafiya da nata kan. I don't care. Let them. Koma waye ban damu ba. 'Cause I'm trying to find my inner peace here. Kwanciyar hankalina nake nema ana. Ya rufe bakinsa daidai lokacin da ya sunkuyo fuskarsa cikin wuyanta, yayin da ta sa duka hannayenta biyu masu riƙe da jiƙaƙƙun dostas ɗin nan. Ta riƙo gaban rigarsa, saboda yadda take jin jikinta na rawa kamar za ta faɗi. Kuma a daidai lokacin ne, wannan ƙofar bayan da ke kulle zuwa hanyar cikin gida ta buɗe. Hajiya Kilishi ta fara shigowa sanye da wani dogon hijabi na sallah, sannan ƙawarta Hajiya Salamatu ta biyo baya. Daga bayansa Samira ce riƙe da wannan jakar pink, yayin da Surayya ke bin ta ɗauke da Hamida. A hankali zaki kwantar da ita ta gefe. Amina ta faɗa lokacin da Surayya ke ƙoƙarin kwantar da Hamida da ta yi bacci a jikinta akan gado a hankali. Sarayyan ta sunkuyo tana ƙoƙarin ajiye ta, daidai inda Amina ta sake shimfiɗa bargon da ta ninka gida huɗu akan gadon. Kar ki sake ta sai ta taɓa gadon. Amina ta sake faɗa a hankali lokacin da ta kai ƙarshe. Ita kuma a hankali Sarayyan ta ajiye ta sosai akan bargon, sannan ta zare jikinta da kaɗan-kaɗan. Da farko Hamidan ta yi kamar za ta tashi, amma kuma sai ta koma ta kwanta, alamun baccin ya ɗauke ta da ƙarfi. Amina ta ƙaraso riƙe da wani farin mayafinta, ɗan ƙarami, ta rufa mata a jikinta. Suna kallon ta su duka biyun, har ta saki jikinta sosai akan bargon. Kar ki damu, insha Allah ba abin da zai canza da zuwanta. Kawai dai magana da mami ke yi akan rashin kyauta wasu ne da suka kawo ta da sassafen nan, babu wani bayani. Cewar Sarayya tana ci gaba da kallon yarinya. Amina ta yi murmushi ita ma tana kallon yarinyar, kafin ta sunkuya da kanta a hankali tana kallon yatsun hannunta. Ba wai zancen Hamidan ne ya dame ta a yanzu ba. Tunanin tarin abubuwan da bata gama sani game da mutanen gidan ba ne, da ma Ma'aruf ɗin kansa. Sannan kuma tunanin halin da ta lura Ma'aruf ɗin na ciki tun sanda ta je falon. Ta yi zaton a yau sau ɗaya zuciyarta za ta tsorata kamar yadda ta yi a ɗazu. A ɗazun da ta ji ƙarar buɗe ƙofar nan ta baya. Samira ta taɓa gaya mata cewar ƙofar tana ƙara ta samu mai ta saka mata. Amma bata taɓa tunanin mantawar zai mata amfani ba sai a ɗazu da ƙarar buɗewar tata ta cika wajen. Wanda a lokaci guda ta ture Ma'aruf daga jikinta, ta ruga ta koma cikin gidan ta ƙofar kicin ɗin da ke bayansu. Bata san waye ba, amma tun a lokacin zuciyarta ta gaya mata cewar koma waye ɗin bai dace ya gansa a wannan yanayin ba. Sannan bayan rashin dacewar ma, ta sani hanya ce da al'amura za su iya cakuɗe mata tun yanzu. Ilai kuwa sai ga mutanen da bata taɓa zato ba, Hajiya Kilishi da kanta, har ma da wata da ta kira aminiyarta da kuma Surayya. Ta tuno lokacin da hannayenta suka dinga rawa, lokacin da take ƙoƙarin zaro dogon hijabinta daga cikin abin sallarta.
Bayan ta taho da sauri zuwa ɗaki, da kuma yadda Hajiya Kilishi ta dinga bin hijabin nata da kallo bayan ta fita gaishe su. Kamar tana son ta ɗage shi ne don ta gano wani irin kaya ne a jikinta. Kuma kamar yadda mamin take, haka matar da ta kira kanta ƙawarta take, da yadda cewa tana ta fama addu'o'i da fatan alkhairi, a cewa ta bata samu zuwa biki ba. Sai dai daga ita har Ma'aruf a wannan lokacin ba jinta suke ba. Ma'aruf ɗin na can tsaye a hanyar ƙofar fita daga falon, kusa da windo, yana waya da Ishak riƙe da yarinyar da Sarayya ta shigo da ita, yayin da nata idanun ke tafiya a kansu duk bayan wucewar sakan guda, tana jin zuciyarta na sake yin rawa a ƙirjinta.
Ina jin daɗin yadda ake buga wasan nan, yadda kowa yake buga nashi da taka tsantsan. Sai dai har tsawon wani lokaci ne Amina za ta tsallake wa tarkon Kilishi? Kar fa ku manta, a sharaɗinta babu ciki, kuma ga dukkan alamu Ma'aruf ya doshi wannan hanya. Lalle da sauran kallo. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.